Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ba mu amince da hukuncin da jam'iyyar APC ta ɗauka na shiga zaɓen ƙananan hukumomi ba.
Duk da ƙwace da aka yi, an bawa jam'iyyar adawa ko da kansula ɗaya.
Allahu Akbar! Kwankwasawan yankinmu, gabar da muke so ta zo.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Harkokin ƙananan hukumomi dai, kamar yadda masana ke cewa, shine mafi kusanci da ci gaban al'umma, musamman a yankunan karkara, wanda hakan ta sanya a yanzu babu abin da ke tashe face batun zaɓukan ƙananan hukumomi a jihohi daban-daban na ƙasar nan. Jihar Kano ma dai yana daga cikin wuraren da wancan batu ke ɗaukar hankali, musamman ganin yadda za ta kaya tsakanin manyan jam'iyyan jihar yayin fafatawa a bakin akwatu. To amma gabanin wannan lokaci, cikin wani salo mai kama da karɓar umarnin kotu, a wannan Juma'a hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC ta bayyana rage kuɗaɗen fom ɗin takara yayin wani taro kenan da shugaban hukumar Farfesa Sani Lawan Malumfashi ya yi da masu ruwa da tsaki.
Za mu bi umarnin kotu, duk da yake mun kalubalanci wannan, amma tun da oda din ta ba da wasiya, wasiyar da ta bar shine kada mu karɓa. Za mu biyayya ga wannan wasiya din. Yanzu ba za mu karɓi naira miliyan 10 ga ciyamomi ba, ko ba za mu karɓi naira miliyan 5 ga kansiloli ba. Amma hukumar zaɓe ta dage, ta daddage, ta cicije, ta takarkare, ta numfasa, ta danna kirjinta. Yanzu farashi ya dawo naira miliyan 9 ciyaman da mataimakin ciyaman, kansiloli naira miliyan 4 maimakon miliyan.
Farfesa Sani Lawan Malumfashi kenan, shugaban hukumar zaɓen jihar Kano KANSIEC. To amma duk da haka, babban mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai, Honorable Babban Alhaji Sagagi, na cewa suna da tambihi.
Jam'iyyar APC sun kai ƙara akan kuɗin nan da aka sa yayi musu yawa, naira miliyan 10. Amma Ebonyi State naira miliyan 20 suka sa. Kaduna naira miliyan 20 suka sa. Jigawa naira miliyan 5 suka sa. Duk jihohin nan na Najeriya na jam'iyyar APC daga miliyan 30 sai miliyan 20 suka sa. Amma ba wanda ya ce su rage sai a jihar Kano. Wai APC ta kai hukumar zaɓe ƙara akan lalle a rage kuɗin nan. Manumfashi ya yi biyayya ga shari'a. Manumfashi ɗan albarka ya ce ya mai da kuɗin nan daga naira miliyan 10 ya dawo naira miliyan 9. Amma ni ban so ka mai da shi miliyan 9 ba. So ni abin da na so ya mai da shi miliyan 9.5. Ai ca aka ce ya yi yawa. To sai ya rage 500,000. Wannan miliyan 1 da ka rage ba ta mana ba.
Ba sauƙi ake nema ba, babba Alhaji Sani.
Malam, jam'iyyar APC suka sa naira miliyan 20 Ebonyi State. Billahi lazi la ilaha illa huwa, za mu yi zaɓe da yardar Ubangiji, kuma duk jihar Kano 44 local government sai mun ci zaɓen mu. Amma ina so in gaya wa al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano, duk jihohin Najeriya na APC miliyan 20 suke sawa, miliyan 30, miliyan 10, amma jihar Kano ta zo ta sa miliyan 10, an tafi kotu an ce sai ta rage. Wannan mun tabbatar akwai lauje cikin naɗi. Ina roƙon Tanka Galadanci ka dawo mu ci gaba da tafiya da kai. Kana da ƙoƙari, kana da himma, kuma na tabbatar gwamnan Kano lalle in ya ji wannan magana zai ba da umarni Tanka Galadanci a dawo da kai.
Kalaman na babban Alhaji Sagagi ya sanya za mu leƙa ƙaramar hukumar Bunkure, yankin da muka jiyo shugaban jam'iyyar NNPP Honorable Sama'ila Gurji yana wasu jawabai yayin ƙaddamar da ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar ga al'ummar yankin.
Ne wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu arare da lafiya domin mu zo mu tabbatar da ɗan takararmu mai albarka a wannan jam'iyya tamu NNPP Kwankwasiya mai albarka. An san muna da jajirtattun 'yan takarkaru waɗanda suka nemi kujerar takara ta shugabancin ƙaramar hukuma. Amma Allah da ikonsa, saboda irin yanayi na tarbiyyar siyasa da ƙaƙƙarfan jagoranci da muke da shi, aka zauna aka yi maslaha, aka yi dukkan abin da za a yi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya bai wannan bawan Allah wannan takara. Da yadda duk wani ɗan takara, da yadda shugabanni, da yadda iyayen jam'iyya. Saboda haka wannan ɗan takara, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, da yadda dukkan 'yan takararmu, muke gabatar da shi a matsayin ɗan takarar jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Bunkure da sunan Allah.
Kammala jawabin Honorable Sama'ila Gurji yake da wuya sai shi ma ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Honorable Ali Barkum ya mayar da jawabi.
Sanar cewa yau Allah ya fitar da ni ɗan takara, ta duk ɗan takarkarin mu ce, tare muka yi abun mu, tare za mu yi, tare za mu kare shi, tare za mu kawo ci gaban ƙaramar hukumar mu ta Bunkure. Kwankwasiya, NNPP, Najeriya, Kano, majalisar mu na jiha, Bunkure, Kwankwasiya amana. Allah ya haɗa mu da 'yan amana. Ina so na yi godiya ƙaunar da nake gani a Bunkure. Ina roƙon Allah cikin yardarka ka bani izini ya Allah na kafa ginshiƙin da ba za a taɓa yi ba ƙaramar hukuma. Muna so mu yi aiki mai tsafta, muna so mu kawo Bunkure ci gaba. Ubangiji Allah, kana ji na, ka san zuciyata. Allah ka ba mu wannan iko da kowa sai ya san ana mulki a Bunkure. Jama'a ne a gabanmu, su muka sa a gaba, in Allah ya da kowa sai ya san ana.
Wala'alla kalaman na Honorable Ali Barkum shi ne ya yi kaimi ga hadimin gwamnan Kano Balaraba Ozil Bunkure, wanda ke cewa haɗin kai ya yi rana yayin fitar da waɗancan 'yan takara.
Sai da muke taiwa al'umma nasiyan mu tashi kunnen su tayi kunnen mutanen karamar hukumar Bunkure, daga kan 'yan dangwale zuwa jagorori zuwa shugabanni masu marafin iko. Wannan abu alhamdulillah, domin ranar Laraban nan haka muka haɗa taro na gangan ko wani ɗan takarar shi wanda muke kira da Alhaji Ali Barkum mai gona ofa, baba mai gona ofa, da shi mataimakinsa Alhaji Bayan Torankawa, da sakataren local government din da Allah dan mazaɓata kuma da disacce wanda kowa ya san shi a tsohon ɗan majalisa, wato Honorable Balele A Musa Bunkure. Wannan duk abu ne wannan muka tana siya kafin wannan lokaci izo da sanar Allah sa aka tsaye dan takara mu haɗa kai, kuma haɗin kan yayi haka muka fito gaba ɗayan mu muka to wannan shugabanni da Allah ya zaɓa muna musu munna, kuma Allah ya riƙa musu, kuma Allah ya ba su ikon yadda za su yi gudanar da ci gaba a ƙaramar hukumar Bunkure. Wannan haɗin kai da muka samu ga jagorori da musamman wannan muka gani wasu da dama sun ba mu gudunmawa a harkokin nan, haka muke so kuma 'yan jam'iyya wanda kuma ba su samu dama ba su yi haƙuri. Ita dama a jam'iyya a gwamnati ba ta ƙariya daga wannan sai wannan. Abubuwa na alkhairi suna nan, wani zai ƙara bauta da advisor, wani darakta, wani za a yi ba mukamai daban-daban. Ga empowerment nan mai girma gwamna ina yin sa duk wata, wani matarsa ta samu, wani yarsa, haka ake biyan mata duk wata za a ₦50,000. Ga mai girma ka biya lasarin haka yake biya, yau a bada tallafin wannan, yau a bada gyaran hanya, yau a bada makaranta, ko kuma a zo a gyara tsanga.
To amma yayin da Balaraba Ozil Bunkure yake cewa son barka a nasu yankin, shi kuwa Alhaji Sale Gamarya da ke karamar hukumar Gaya, kera ya shigo da shi wajen yin karatun baya a batun takarar kansila a mazaɓar Gamarya.
Tsayi da kuka bayar a takarar kamsila, ku zo ku yi bincike. Mutumin da aka bawa wannan kujera ta kamsila mazaɓar Gamarya 2023, shi kaɗai ne a gidansa wannan ya zaɓi Kwankwasiyya. A gidansa aka samu ejen APC. Wannan abun kunya ne a mazaɓar Gamarya a ce kana da ejen APC a gidanka kuma an zo an ɗauki kujerar kamsila an zo an baka. Ina kira ga jagororin ƙaramar hukumar Gaya, Honorable Nura Abdulhamid Gamarya shine wanda ya ɗauki nauyin katin zaɓe a lokacin da matasa da maza da 'yan mata da matan aure da samari wanda ba su da katin zaɓe, ya ɗauki mota mai suna, sai ya ɗauki mota 25 aka je aka yi wannan mutane katin zaɓe. Hakan ya sa a mazaɓar mu ta Gamarya, hakan ya sa muka yi wa wata jam'iyya wacce ba sai na faɗi sunanta ba fata-fata, kowa kuma ya riga ya sani, ba wai sani ne ba. Kuma har idan wannan kujera ta tabbata a hannun wannan da aka ba wannan kujera ta kamsila, na tabbata ina da yakinin akwai wasu mutane da suke shirye-shiryen komawa su je su karɓi wannan jam'iyya da kanunsa, saboda bai iya riƙe ta ba. Mutum ne wanda bai da capacity, mutum ne wanda bai da matasa. Ina kira ga jagororin karamar hukumar Gaya a zo a yi bincike a ba wa wani cancanta. Akwai wani yan adawa ne suna ce mana idan har ta tabbata aka riga aka bawa kantoman namu na mazaɓar Gamarya wannan kujera, to insha Allah suna da ƙarfin da za su je su kwaci wannan daga hannunsa ta zama hannunsu. To kaga shi kuma Honorable Nura Abdulhamidu, wannan abun da yake nan, mutum ne wanda yake bada kuɗinsa ake fita kan.
Alhaji Sale Gamarya kenan, wanda a ƙaramar hukumar Sumaila shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum ta kai Sumaila Honorable Baban Naira Baita ne ke godiya bisa yadda ya ce an yi musu tagomashi da 'yan takara masu nagarta.
Muna miƙa saƙon godiya da jinjina zuwa gurin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mu al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila an taimake mu, an kuma nuna mana gata, domin da aka ɗauko Faruku Abdu Sumaila aka bashi takarar shugabancin karamar kuma Sumaila, aka ɗauko mataimakinsa abokina a Dawo Aminu Liman Gani. Wannan kawai mu mai girma gwamna ka sallame mu. Shi isa da muke ta korafe korafe, amma ina tabbatar maka yanzu korafin talakawan karamar kuma Sumaila ya kare, domin an ba su abin da suke so, domin Faruk Abdu Sumaila nan tun da ake tsarin Kwankwasiya bai taɓa rawa ba. Wannan dalili ne isa da aka ɗauko shi aka bashi wannan takara, mu ma muka ji daɗi. Wannan ƙungiya lungu da sako ko ina murna ake. To ya tabbata kenan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano sun yi abin da ya dace a karamar kuma Sumaila.
To amma ku jira mana a yi zaɓen ku kwashe daidai da talakawan yankin kafin ku fara murna.
Ai ina tabbatar maka shi Faruku Abdu Sumaila a karamar kuma Sumaila ba shi da abokin adawa, domin ina tabbatar maka mahaifinsa shine babban limamin karamar kuma Sumaila, ya taimaki mutane, ya ilmantar da mutane. Yau ga ranar da talakawan karamar kuma Sumaila shi ma za su saka masa. Don haka ga ɗansa nan, ɗan nan nasa daman jajirtacce ne, ɗan Kwankwasiya ne na gidi. To yau Allah ya sa an bashi takara. Wannan takara da aka bashi ba tasa bace shi kadai, ta talakawan karamar kuma Sumaila.
Baban Naira Beta kenan, shugaban ƙungiyar Takai Sumaila Kwankwasiya Media Forum. Nan gaba kaɗan za mu je wata sabuwa da ta kunno kai a tsakar gidan jam'iyyar APC game da sha'anin buƙatar takara. Amma gabanin nan bari mu leƙa ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da garin Malam, inda ta kai ziyara ga guda cikin 'yan gwagwarmayar jam'iyyar NNPP, Honorable Bala Isa Dan Maura. Har ma yayin wannan ziyara ma'ajin ƙungiyar Zarkan Laini Sana Adamu ke wasu jawabai.
Mu dama wannan ƙungiya ta mu ta Kura Madobi Garin Malam tana shiga lungu da sako domin ta zaƙulo waɗanda suke yin wahala ko kuma suka yi wahala ko kuma suka taimaki Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf da Honorable Zakariya Alhassan da Honorable Yusuf Umar Datti. Duk waɗanda suka yi wahala suka taimako tun ana nuna jam'iyyar nan ana ganin bata isa ba, ana karamar jam'iyya ce, karamar jam'iyya ba ta kaza. Wannan mutumin wato Bala Dan Maura yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen taimakawa mutane da kuma hidimtawa jam'iyya. Wannan bawan Allah, magana ta gaskiya, mu muna bi lungu da sako, komai lungun ka komai saƙon ka zamu bi ka har ciki mu zaluko wanda suka yi wahala, wa'anda kuma suke tiritiri da wannan jam'iyya. Yanzu kaga wannan mutumin, magana ta gaskiya, in dai ka san shi wane ne shi Bala Dan Maura, bai taba jira hula ba, bai taba rawa ba, bai taba kuma cewa shi ba dan Kwankwasiya bane. Babu wani abu da na Kwankwasiya da za a zo a gaya mai ya ce shi ba zai ba ko kuma baya yi. Babu wata gudunmuwa da Kwankwasiya take nema wacce zai ce shi ba zai saka kayan shi a ciki ba. Muna so mu amfani da wannan dama domin mu zo mu jinjina masa kuma mu nuna masa mun san matsayinsa, mun san dalilin da yake sa wannan abubuwa, mun kuma san abubuwan da irin yi na yanke-yanke da sauke Qur'ani da duk wasu abubuwa da yake yi domin Allah ya zaunar da wannan jam'iyya tamu. Allah ya bawa Injiniya Abba Kabiru su kujerarsa, Allah kuma ya kawo babban rabo. Allah ya lillahi wa rasulihi. Wannan mutum na ƙoƙari iya ƙoƙarin sa wajen taimakon yan jam'iyya da kuma wanda suka kamata. Mai girma Zakariya da Yusuf Umar Datti da duk wasu jigajigai da manya-manyan lokacin gamman ɗinmu na ƙaramin hukumar Garin Malam, ya kamata a ce ku ja wannan bawan Allah wato Bala Dan Mora a
Kammala jawabin Zarkan Laini Sani Adam ke da wuya sai shi ma Honorable Bala Isa Dan Maura ya mayar da jawabi.
Hakikanin gaskiya, Zirkalle ne ni Alhaji Bala Isa Dan Maura masoyi ne a tafiyar Kwankwasiya tun fil azam, wanda na gada daga wajen kakannina. Ita ce ta sa nake ta ƙoƙari a cikin Kwankwasiya ba dare ba rana. A inda nake a Fatakwal ban gajiya wajen tallan Kwankwasiya ba, haka a nan gida ban gajiya wajen tafi da Kwankwasiya ba. Kuma na zo na haɗu da abokin gwagwarmaya Alhaji Soja da Kasoyi, wanda yake shine yake gwada min tafiya har wajen Kwankwaso akan ga irin taimakon da nake bawa da gudunmawar da nake bayarwa. Kuma Kwankwaso ya min addu'a, ya min fatan alkhairi, ita ce ta sa na dawo na ci gaba da taimakawa wannan tsari. Kamar shi mai girma memba ya sani, Yusuf Datti Umar ya san irin gudunmawar da na bayar ta zahiri da ta ɓoye. Haka Zakariya ya san irin gudunmawar da na bayar wannan tsarin akan kuma wannan tafiyar, tunda da shi kamar Yusuf ya zo ya sami mu da Honorable Buhari Sula Kura, wanda yake shine muke ta gwagwarmaya da shi kuma muke ta taimakawa wannan tsarin. Amma da Allah ya kawo mana shi, cikin ikon Allah muka rungume shi muka tafi, saboda biyayya irin ta ubanmu da muke yi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Hasali ba zan gushe ba sai na daɗa tabbatar maka da cewa ita wannan gwagwarmaya da muka shige ta, ni ba na shige ta don wani ya ɗauki wani abin aljihun shi ya ɗauka ya bani ba, amma kuma an bani ma ina so na gode. Ina yin ta ne domin al'umma.
Honorable Bala Isa Dan Maura kenan, jigo a jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Garin Malam. NNPP da SA Alhajeji na Goda ke wani kira wajen yin taza da tsifa a batun ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta Kano Nalge.
Muna kira da su 'yan ƙungiyar Nalge, wanda wasu daga cikinsu da yawa 'yan Ganduje ne, wasu kuma suna ɗiban sirri ma suna kai wa Rabi'u Sulaimanu. Shi yasa ka ji Rabi'u Sulaimanu yana ta wannan kinibibin. A baya fa haka Baffa Babba Dan Agundi ya rinka zazzabga masa gora saboda irin wannan kinibibin na siyasa. To abin da muke gaya musu yanzu, su wa'annan 'yan ƙungiyar Nalge ɗin, wasu daga ciki muna da zargin suna munafinta tsarin nan, suna zuwa suna ɗaukan zancen mu suna gaya Ganduje, suna gaya Barau, suna gaya wa Rabi'u Sulaimanu. A ciki akwai ɗan uwar Rabi'u Sulaimanu Bichi a ciki.
Amma me ya haɗa ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi kuma da abin da ya shafi tsarin siyasa? Je nake so ma'aikata ne.
Shi yasa yanzu ma ai saboda lokacin da ake Ganduje yake kai zuwa suka yi, akwai Sala a domin jibir da aka je aka zauna cewa aka yi da ma duk wanda ya danganci Kwankwasiya ko da S officio ba za a yi masa balanta ma ya zama memba a cikin ƙungiya. To muna gaya musu ga Umar Muhammad Jakshi, wanda ɗan kishin ƙasa ne, shine daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Kumbotso. Da ikon Allah da yadda Allah da sauran mutanensa sama da kusan mutum 12 tare za su zama shugabanni, shi ya zama president ɗin. Muke gode wa mataimakin gwamnan jihar Kano. Duk wannan munafince munafincen da wasu daga cikin 'yan Nalge ɗin suke cewa wai ai deputy gwamna ba zai cire su ba, nasu ne, suna gaisa da shi. Ai ina ruwan deputy gwamna da ku? Ai ba irin Ganduje bane. Abin da ya kamata, kada wanda ya karɓi shinkafan nan da Barau yake raba, domin ƙarin kuɗin mai da aka yi da kuma abubuwa da ake gallaza wa talakawa shine har ya je wai ya karɓo shinkafa zai ba ku. To wannan shinkafar ta ƙarin mai da aka yi.
Kalaman na SA Alhajeji na Goda na zuwa ne gabar da Aminu Himma Kibiya ke godiya ga ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure bisa ƙaddamar da rabon tallafin shinkafa samfurin gwamnatin tarayya.
Akwai malamai su ma za su amfana, limamai za su amfana, dagatai za su amfana, sarakuna za su amfana. Kuma ina mai tabbatarwa al'umma Dr. Mariya Muhammadu Bunkure ta taimaki shugabannin jam'iyyar APC, ta taimaki shugabannin jam'iyyar NNPP, ta taimaki shugabannin jam'iyyar PDP duk a gurin tallafin nan. Bayan an ƙaddamar da tallafin bada shinkafa na gwamnatin tarayya, ta tallafa musu da abubuwan da za su je su kashe. Muna godiya a gare ki, uwar mu, uwar marayu. Allah ya ƙara miki ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da cicciɗo aikace aikacen alheri. Mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja ta ba da tallafin takin zamani ga manoma. Wannan ma abin alfahari ne ga ɗan jihar Kano, abin alfahari ne ga ɗan Kano ta Kudu, abin alfahari ne da ɗan ranar Kibiya da Bunkure. Allah ya ƙara miki ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da cicciɗo aikace aikacen alheri. Bugu da ƙari, baiwa Allah nan haka bayan ta gama wannan tarurrukan ta tara mutane daban-daban, matasa maza da mata, mata su hau layi, maza su hau layi, duka ta tallafe su da abubuwan da za su je su ɗan rage daɗaɗi a cikin wannan zamani da ake ciki. Allah isakawa Dr. Mariya Mahmud Bunkure. Ta tattaki tun daga wajen police station na ƙaramar hukumar Bunkure sai da kafa ta dire ga babban sakandaren maza ta ƙaramar hukumar Bunkure, wanda malamai suke ta koke-koke na rashin kayan aiki a wannan makaranta tare da kujeru. A take mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja ta ci alwashin za a kawo musu kayan aiki.
Aminu Himma Kibiya kenan, lakabin ɗan minista a jam'iyyar APC. Haka abin yake a wurin matashi baban nan kira Alkantara, wanda ke mamakin yadda wasu ke zama ciki mai manta kyautar jiya dangane da masu kalubalantar Sanata Barau Jibrin.
Yau in Zawa'i zai magana, babu nutsuwar da zaka gane ma me yake son ya isa a ciki. Yau mutanen jihar Kano sun ji an ce an zo kan magana Zawa'i, sai dai kaga ana yan rigen rigen kashe rediyo, saboda an san babu kai babu gindi zai magana. Yau a jihar Kano muna gode wa Allah da ya azurta mu da Barau yake jibintar lamuran al'umma, domin irin tafka-tafka da gwamnatin jihar Kano take, wanda hatta kai irin CSSA Abdullahi Tanka Galadanci sun fara fita suna barinta, saboda sun ga ba a ɗauko hanyar da za a kai jihar Kano ga ci gaba ba. Da a ce ba Sanata Barau, ina mai tabbatar maka da yau a jihar Kano halin da ake ciki ya fi wannan wanda ake ciki. Kuma Zawa'i banda rediyo biki ce, kai baka isa kai magana ma a tsaya biye maka ba. To shi makawo baya sanin ana ganin sa, dole sai an zungure shi. Zawa'i, ga tambayoyi: 2018 zuwa 2021, wane ne zai yi takarar kansila a mazaɓan Mandawari? Bai da takardar firamare, bai da takardar sakandare, sai riga Abdullahi Abbas ya shiga aka bashi kansilan ayyuka a ƙaramar hukumar Gwale. Zawa'i, idan ka cika kai kai ne, ka kai cewar kai dan binni ne, motar da kake hawa wadda Alhaji Ahmadu Kabe ya baka tun mai girma da sungu Sanata Barau Jibrin Maliya, ka da ita ka ce baka son kayan sanata. Alhaji na Goda, idan ka isa ka kai, ka isa kai kai ne, kuɗi da kake karɓa na hannun Baba Umar Marafan Lakoya wanda ka amsa kana karɓa ta hannun Alhaji Ahmadu Bayis Kabo, ka je ka tattaro su tun daga farko ka da su. Kuma kwangila da muke zargin cewar akan a dinga sukas mai girma sanata wanda aka ba Zawa'i da Alhaji na Goda da yaran nan masu gyara targaɗe, wanda kullum ka gan siyar kace yarkace abin tausayi ko tsarin nan an kasa musu, ina mai tabbatar muku da duk wanda ya ce kula tsarin sanata sai mun ce masa.
Baban nan kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC. APC da aka jiyo Bello Naira Sharaɗa na cewa an yi yunwa halin kowa ya bayyana dangane da rashin samun makoma a mazaɓar Sharaɗa daga tsarin gwamnatin Kwankwasiya.
Allahu Akbar! Kwankwasawan yankinmu, gabar da muke so ta zo yau, gashi ta tabbata. A ce ɗan majalisar tarayya yana cikin birni, ɗan majalisar jiha yana cikin birni, sanata yana cikin birni. Ku da kuka fito takarar ciyaman, yanzu ka duba ɗan uwana, abokina Bashir Sanata, duk wahalar da kai a tsarin Kwankwasiya, ka tafi jam'iyyar PDP, ka yaƙi PDP saboda buƙatar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da irin su Sagir Kokin nan. Yau gashi nan sun zo sun mai da kai hoti ho a cikin tsarin. Sakatare na je kana yi ka mutumin da ya nemi ciyaman, Alhaji Sagiru Ƙoƙi, Bashir Sanata ne ya kawo ka Sharɗa. Mu al'ummar mazaɓar Sharɗa dama babu ruwanmu, idan harkar siyasa ta zo muna ajiye siyasa mu so namu. To a bisa zargi Sagiru Ƙoƙi, an gaya mana mu wakilan APC cewa ba kai dan unguwa Bashir Sanata ba, to kai ma taka za ta kawo ka. Duk da ni fa Allah ya kara na zo na yi, ina mai tabbatar ma cewa yanzu a takarar kansila Alai Nasir Mai Bulo, dan uwa abokinmu, shi ma da ya zo ya ba su kayan aiki sai suka tura shi Saudiya, ya narkar da dukiyarsa a tsarin Kwankwasiya. Duk inda ka ba dan yar kuka ya ga an yi interlock saboda a bayi takara. Jagororin suka ce, "Nasir, mun baka kujerar nan." Yana Saudiya sai muka ji an ba abokina Last Don. Duk da Last Don na gaya ma ina takara sai na kada kai a tsarin nan. Ku bar tsarin nan, ku to mu zo a ciyar da jam'iyyar APC gaba. Sanata Barau yana karɓar mutanen nan, zaka gansu sun yi layi sama da mutum 1000, amma tsarin jam'iyyar NPP kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi.
To da yake batu ake na matasa masu jini a jika, baya ga Bello Naira Sharaɗa, shi ma dai ɗan na Audu Gidan Shanu an jiyo shi na bayyana cewa ci gaban al'umma shine a gabansu, a don haka ya zama wajibi su amsa kira na tsayawa takara a mazaɓar Ciranci. Wannan dai yana daga cikin wasu jawabai da ɗan na Audun ya yi lokacin da yake miƙa takardar buƙatar takarar ga shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Sahali Sani Zawaciki.
Ziyara da na kawo maka da ni da 'yan tawagata, musamman iyayen gidana, akan magana kafafen yaɗa labarai irin su Honorable Musa Sale Ɗan Zaria, su Fati Salawa da abokan gwagwarmaya irin su Bilal Ibrahim Haske da DG Director Campaign ɗina da mutane da 'yan mazaɓata na mazaɓar Ciranci waɗanda suka dinga kiraye-kiraye, suka ga cancanta, suka ga dacewa, suka ga sha'awar in fito in yi musu takara ta kansila na mazaɓar Ciranci. Hakika mai girma ciyaman, da sunan Allah mai rahama mai jin kai nake gabatar da wannan takardar ta neman sahalewar ku a matsayin ku na uwar jam'iyya ta karamar hukumar Kumbotso, kamar yadda uwar jam'iyya ta jihar Kano ta bada umarnin duk wanda yake da buƙatar ya takara ko ta shugabancin karamar hukuma ko ta kansila ya gaggauta ya rubuta takarda a rubuce ya kai wa shugabancin jam'iyya. Mai girma ciyaman na jam'iyya na karamar hukumar Kumbotso, Honorable Sale Sale da Wataki, duk wanda ya san ka ya san yadda yake kwanci tashi akan gwagwarmaya akan abin da ya shafi yan jam'iyyar APC. Shi isa mu ma a matsayin mu na yan jam'iyyar APC muke alfahari da kai, wanda tun kafin ne tunanin zan yi takara al'umma suke sha'awar in fito in yi musu takara, wanda jin daɗi na da Allah ya sa na zo ne takara a lokacin da kake jagorantar jam'iyyar APC a matakin karamar hukumar Kumbotso. Ina alfahari da wannan, ina jin daɗin wannan, sannan kuma ina neman gudunmuwarka da gudunmuwar duk wani ɗan jam'iyya ba iya na mazaɓa ta Tattaranci ba na karamar hukumar.
Kammala jawabin Honorable ɗan na Audu Gidan Shanu, sai aka ji Honorable Sahali Sani Zawa Ciki na fayyace nagarta ta wannan ɗan takara tare da faɗin yanzu lokaci ne na matasa.
Cikin jerin takardu da muke karɓa a 'yan takaru daban-daban da suke kawowa, yau ga Allah ya sa ɗaya daga cikin 'yan takara a mazaɓar Ciranci, Abdulrazak Ɗan Audu Gidan Shanu, ya kawo takardarsa ta neman jam'iyya ta sahale masa ɗaya 'yan takarar kansila a mazaɓar Ciranci a wannan jam'iyya ta mu ta APC mai albarka. Kuma na karɓi wannan takarda, kuma na yi acknowledging, na riƙe tawa wasu ne acknowledging na bashi domin shaida cewa an tabbatar an karɓa. Kuma ɗan Audu na Gidan Shanu, kamar da aka sani, ba waye bane, fitacce ne, domin kowa ya san irin gudunmuwar da yake bayarwa a kafafen yada labarai da kuma sauran fannoni na yadda za a ɗauka jam'iyyar APC. Kuma ɗan Audu Gidan Shanu, kamar yadda aka sani, matashi ne, kuma kamar yadda aka sani yanzu jam'iyyar siyasa ta canja, matasa take nema. Muna fata yadda aka fito ɗin nan Allah ya bada nasara. Kuma kamar yadda aka sani, ni ban yi mamaki ba saboda ɗimbin al'umma da na ga ya zo da su, ni kai ka ce ma zuwa za a shiga filin zaɓe. Wannan ya nuna cewa tsagwaron yadda yake da mutane lafiya, kuma mutum ne shi na mutane.
Honorable Sahali Sani Zawa Ciki kenan, shugaban jam'iyyar APC karamar hukumar Kumbotso. To amma wannan na zuwa ne daidai lokacin da wasu mabiya APC irin su Dattijo Sani Garka Dan Batta ke bayar da shawara wajen jingine wannan buƙata. Tunda dai Bahaushe na cewa daga na gaba akan ga zurfin ruwa.
Ina ba ku shawara, wannan magana da a ruwa yayi cewar za a shiga zaɓe, kaji inna lillahi wa inna ilaihi, kaji da ban obi a rufe yake, kowane obi wai yanzu ne za buɗe. To ina tuna wa a ruwa 2015 mai girma Rabi'u Kwankwaso ya ci wa Ganduje zaɓe, kuma ya zo ya yi budurci, sannan ya zo ya yi zaɓen ƙananan hukumomi, jam'iyyar adawa an ban mata kansula. Sannan 2019 aka zo aka zuba zaɓen nan, Abba ne ya ci zaɓe, duk da ƙwace da aka yi an bawa jam'iyyar adawa ko da kansula ɗaya.
Amma ba a ce ƙarfin magoya baya ba misali ba wannan lokacin shi ya haifar.
Ƙarfin magoya baya ne ko? Shi ma Abba yanzu 2023 Allah ya bahi, an yi an ya ƙwace ya ƙi kwatuwa, domin an ɗora ƙuri'a 100,000 da 33,000, ya za a ya kwatu? Yanda Ganduje bai bawa jam'iyyar adawa ko kansila ba, haka kai ma Abba kansila kada ka baiwa jam'iyyar adawa.
Amma jam'iyyar ku ce fa ta APC fa, ba a ce kane wa jam'iyyar zagon ƙasa ba.
Ai sawun baya shi yake taka na gaba, kuma ka naɗa baturen zaɓe mai amana shine Farfesa Sani Malumfashi, Farfesa mutukar boko. To Farfesa, ka riƙe amana, kazar Abba ta ƙyanƙyahe 'ya'ya 44, sannan ta ƙyanƙyahe jikoki 484. Ku kuma ‘'yan uwana ‘'yan Gandujiya, shi a ruwa ya kawo muku kuɗin na gani ina so ɗin, kada wanda ya ba da kayan aikinsa, kuma ya ba ku kuɗin za ku yi yaƙin nan zaɓe.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da yanzu haka rikicin cikin gida ya kunno kai a tsakiyar ta tun bayan sanarwar da uwar jam'iyyar ta fitar na cewa za ta shiga takarar shugabancin ƙananan hukumomi. Batu ne dai da wasu mabiya jam'iyyar ke cewa sun gano ana shirin yi musu kudindine ko ma dai ture ka za kwashe kwai a batun wannan takara. A don haka tsohon hadimin gwamnatin Gandujiya Comrade Ahmad Dauda Lawan ke cewa ba su amince da wannan mataki na uwar jam'iyya ba.
Ba mu amince da hukuncin da jam'iyyar APC ta ɗauka na shiga zaɓen ƙananan hukumomi ba, kuma ba mu amince da umarnin da ta bayar cewa tsofaffin ciyamomi da suka sauka da kansilolinsu su za a tura sunayensu hukumar zaɓe ba. Kuma na uku, ba mu amince wani jagora ya ɗau kuɗi maƙudan kuɗaɗe ya biya wa waɗannan ciyamomi kuɗi domin a sai musu fom na ciyaman miliyan 9 na kansila miliyan 4 ba, ba don komai ba, ba haka ya kamata ba. In ma an yi wannan, to mu ma mun yi abin da jam'iyyar NNPP ta yi, ba mu bi ka'ida ba, domin harkar primary election na kowace irin jam'iyya akwai guidelines da ake bayarwa, a ce kowa ya fito a je a screening, a duk abin da ya kamata na doka, sannan a primary election. To mu duk ba mu wannan ba. Labari ya ishe mu cewa an ce jam'iyya ta ba da umarni a ɗauki list na tsofaffin ciyamomi da kansilolinsu a je a kai. Wannan in aka yi, an yi babban kuskure a jam'iyyar APC, domin an kunna wa APC wutar da ba za ta mutu ba, ba don komai ba saboda wayannan ciyamomin akwai wayanda daman matsalar su ce ta kare jam'iyyar APC a wannan local government din tasu. Jam'iyyar APC in ta yi wannan, ta yi kuskuren da za ta ɗanɗana kuɗarta. Duk wani jagora da ya ɗau kuɗinsa na wayannan forms ɗin ya bayar aka siya, kowane jagora ne a jihar Kano, za mu yi rigima da shi ta siyasa, ba don komai ba saboda akwai mutanen da ya kamata a ce an taimakawa da wannan.
Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan, tsohon hadimi a tsohuwar gwamnatin Gandujiya, wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.